Yau 12 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1442, wadda yau 30 ga watan tara 2020 miladiya. Cikin yardan Allah da falalarsa da rahamarsa, yau mun dawo bakin darussanmu na yau da gobe. Bayan dogon hutu da muka ɗauka na watanni masu yawa sanadiyar wannan jarrabawa ta cutar corona, muna roƙon Allah ya sa alkhairi ya biyo bayan corona. Abinda al'umma ta rasa, Allah ya mayar mata da mafi alkhairi. Allah ya sa wannan al'amari na corona ya zan kafara gare mu. Allah ya sa mu ɗauki izina a cikin abin da ya faru na wannan al'amari na corona. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda aka sanar cewa za mu fara buɗe darussanmu ne da waɗansu muhadarori, wadda yau za mu gabatar da muhadara da muka yi mata take da "Ka tsabtace rayuwarka". ‘Yan uwana masu albarka, ita rayuwa tana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da ita a gare mu. Ita rayuwa tana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da ita akan bayinsa. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko bacci ya tashi sai ya ce: "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Yakan ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya sake farkar da mu, ya sake ba mu dama na rayuwa bayan baccin da muka yi, mutuwar da muka yi a cikin bacci. Tashin bayi, tattara bayi yana gare shi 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 kaɗansa. Ita rayuwa wata dama ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu domin mu yi amfani da ita wajen samun kyakkyawar rayuwa madawwamiya. Ita rayuwa dama ce da Ubangiji ya baka domin ka yi amfani da wannan damar wajen samun kyakkyawar rayuwa madawwamiya, shine rayuwar lahira. Ita rayuwa ko dai ki more ta ko kuma ita ta more ki. Idan ka miƙe ƙafa ka shagalta, ita sai ta more ka. Idan rayuwa ita ta more ka, ka yi asarar duniya, ka yi asarar lahira. Idan kai ka more rayuwarka, to ka dace da alkhairan duniya kuma ka dace da alkhairan lahira. Idan ka tashi ka farka, ka yi amfani da wannan damar ka mori rayuwar, in ma ka ƙi, ita za ta more ka. Wurare da yawa a cikin Alƙur'ani Allah ya ambata waɗanda suka yi sakaci da rayuwa, rayuwa sai ta more su. Akwai waɗanda lokacin da za a karɓi ransu, a lokacin yake bayyana musu sun yi asarar rayuwarsu, rayuwa ce ta more su. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Irin waɗanda suka yi wasa da wannan daman, Allah ya ce hatta idza jaa ahadakumul mautu, har sai mutuwa ta zo wa ɗayansu. Yau kuma ajali ya zo, ajali ya zo. Qala rabbirji'un, sai ce ya Allah ka maida ni, ma'ana ka sake bani dama, kar ka ɗauki raina, la'alli a'malu salihan fi ma tarak, saboda na je na yi aiki na cike giɓin da na bari a rayuwata. La'alli a'malu salihan fi ma tarak, Allah ka sake bani dama, Allah ka jinkirta mini na je na aikata kyakkyawan aiki na cike gurbin da na yi sakaci da shi. Jama'a, za a bashi wannan damar? Allah ya ce kalla, Allah ya ce ai ba zai yiwu ba. Innaha kalimatun huwa qailuha, Allah ya ce magana ce ta banza yake faɗa, ba zai yiwu ba. Allah ya ce ba zai yiwu. Wadda ya zo yake faɗan irin waɗannan kalmomi lokacin da zai bar duniya, to shi rayuwa ita ta more shi. Ƙala rabbirji'un, zai ce ya Ubangiji a ƙara mun daman komawa duniya, a ƙara mun kwanaki ko waɗansu watanni ko waɗansu awowi, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ko na yi wani aiki cikin abin da na bari, ban yi imani ba, ko ban tsare jam'i ba, ko ban tsare karatun alkur'ani ba, ko ban tsare ayyukan alkhairi ba. Allah ka sake bani dama in cikice wannan gibi da na yi sakacinsa. Kalla, Allah zai ce babu dama. Idan mutum ya zo mutuwa yana irin waɗannan faɗe-faɗen, ya bar rayuwa ce ta more shi, shi bai more ta ba. Yanzu lokacin da mutuwa ne ya zo yake so a sake ba shi dama ya mori rayuwa, kuma ba zai samu damar ba. Akwai waɗanda sai da aka je aka tsaye da su a gaban Allah, Allah zai yi magana da su, sai su fara neman wannan uzuri. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da zaka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Ga su ga Ubangiji, ga su ga Ubangiji. Allah ya ce sai suka sunkuyar da kansu. Rabbana, sai su ce ya Ubangijinmu, absarna wa sami'na, Allah yau mun gani, Allah yau mun ji, farji'ina na amal salihan, Allah ka mai da mu duniya ka sake ba mu dama za mu aikata aiki mai kyau, inna muqinun, Allah mun yi yaƙini, Allah mun gaskata, Allah muna neman alfarmar ka ba mu, ka sake ba mu dama. In ka ji mutum a filin alkiyama yana waɗannan kalmomin, ya bari rayuwa ne ta more shi. Ita wannan rayuwa da muke yi, ga mu muna numfashi, muna kaiwa muna kawowa, a duniya baka da abin da ya kai shi, domin shi ne tsani na ka cimma komai a rayuwarka. Waɗansu har sai bayan an sa su a wuta, Allah ya tsare mu. Wa hum yastarihuna fiha.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, ‘yan wuta suna kururuwa suna ihu a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Rabbana, za su ce ya Ubangijinmu, akrijna na amal salihan, Allah ka fidda mu wuta, ka ba mu dama duk kankantan damar, na amal salihan, za mu yi aiki nagari, Ghairal ladhi kunna na'mal, ba irin wadda muka yi a baya ba. Jama'a muna fahimta? Duka ayoyin zaka ji mai maganan yana cewa a bashi dama yayi nagartaccen aiki. Me yasa? Saboda a rayuwar duniyan ba nagartaccen aiki yayi ba. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara. Allah sai ya ce musu, ha, ban ba ku rayuwa ba, ban tsawaita kwananku ba, ban ba ku dama ba, yadda mai faɗakuwa, mai wa'astuwa, wadda zai yi tunani a cikin wannan shekarun ya kamata ya yi tunani. Allah zai ce ba na ba ku dama ba. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar, wadda mai faɗakuwa zai iya faɗakuwa a cikin wannan lokacin. Wa ja'akumun nadhir, ga mai gargaɗi har ya zo muku, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo muku. Waɗansu malamin tafsiri suka ce wa ja'akumun nadhir, har furfura ya zo muku. Abinda za ku hankalta gashi ya riske ku. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya muku bayani, rayuwa ta cin muku, kun mallaki hankalin da za ku iya ankara. Allah zai ce ba ku ankarta ba, fazuku, Allah zai ce ku ɗanɗani azaba. Wa ma lizzalimina min nasir, Allah zai ce azzalumai ba su da mataimaki, ba su da mataimaki. Irin waɗannan ayoyi ‘yan uwa suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, na yadda mutane za su yi ta neman alfarma da afuwa da rangwame abun Allah ya sake ba su dama domin su gyara aiki. Jama'a ba za a bayar ba. Me ya faru suke neman wannan daman? Saboda a duniya rayuwar ba su more ta ba, ita ta bari, ita suka bari ta more su. Shi yasa ita rayuwa ka bi ta a cikin natsuwa, ka bi ta a cikin natsuwa. Akwai waɗanda kuma su suka mori rayuwa. E allazina tatawaffakumul mala'ikatu tayyibina tayyibina.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Akwai allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, waɗanda mala'iku za su karɓi ransu lokacin da kwanansu ya ƙare a cikin tsarki da tsafta da mutunci da mutuntawa. Lokacin da za su karɓi ransu suna ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Udkhulul janna, ku shiga aljanna, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka aikata. Kaga waɗannan sun more rayuwa. Amin. Allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, mala'iku da su zo karɓar ransu a cikin tsarki da tsafta. Kaga wancan lokacin da aka zo karɓar ransa yana neman alfarma a gun Allah ya jinkirta mishi ya yi aiki mai kyau. To ga waɗannan kuma sun mori rayuwarsu, sun mori rayuwarsu, ana karɓar rayuwar a cikin tsarki da tsafta. Mala'ikun suna ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari a cikin hadisin Barra. Al'imamu Ahmad ya fidda hadisin da waɗansu malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abdal mu'mina, shi bawa mu'min, idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, ran da zai yanke gabarin duniya, ran da zai fiskanci komawa lahira, ran da ya iso mahaɗa daga wannan hanyar zai wuce ya ɗauki hanyar lahira. Innal abdal mu'mina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle bawa mu'mini idza kana fi inqita'in min ad-dunya, ran da zai yanke gabarin duniya, ma'ana ran da zai yi bankwana da duniya, ko Litinin ko Talata ko Laraba ko Alhamis ko Juma'a ko Asabar ko Lahadi, akwai ranar da a cikinsu za ka yi bankwana da rayuwa. Hatta waɗannan salloli da muke, akwai sallar da kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Assalamu alaikum wa rahmatullah, kayi sallan ƙarshe kenan. Ko azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asubahi. Akwai fitan da in ka fita a kasuwa ka fita kenan. Kana Winti ne, kana Central ne, kana Singa ne, kana Kwari ne, duk lokacin da abun ya zo to akwai fitan da kuma in ka rufe shagon kuma an rufe shi kenan. Idza kana fi inqita'in min ad-dunya, annabi ya ce to ran da wannan ranar ta iso, yau mutum zai yi bankwana da duniya. Hatta kallo, hatta kallo man sagir a cikin 'ya'yanka akwai kallon da zaka kalle shi kallon ƙarshe. Amin. Nazala ilaihi mala'ikatun minas sama. Annabi ya ce mala'iku da su sauko ma wannan mutumin da kwanansa ya ƙare, minas sama, za su sauko daga sama, bidul wujuh. Annabi ya ce da fararen fiska, suna ƙyalli, suna sheƙi, ka anna wujuhahum ash-shams. Annabi ya ce kai ka ce fiskansu hasken rana ne. Allah ya sa su za mu gani. Ka anna wujuhahum ash-shams. Annabi ya ce za su zo masu haske, fiskokinsu na ƙyalli yana sheƙi. Wa ma'ahum kafanun min akfanil janna wa hanutun min hanutil janna. Suna riƙe da likafani na gidan aljanna da turare da aka ɗauko daga gidan aljanna. Yadda gawa ake shirya mai likafani da turaren da za a sa, haka rai in za a cire na mu'mini akan ɗauko likafanin da za a sa ran da turare daga gidan aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatta yajlisu minhu maddal basar. Annabi ya ce za su zo su zauna a ganga da shi ta ko ta ina, iya ganin ido. Duk inda ya juya mala'iku ne, iya ganin idonsa mala'iku ne a kewaye da shi. Summa yaji'u malakul maut. Bayan ɗan wani ƙanƙanin lokaci sai kuma ga mala'ikan mutuwa sai ya iso. Fa yaqul, sai ya ce hatta yajlisa inda ra'asi. Shi mala'ikan mutuwan sai ya zo ya zauna a daidai kan wannan mumini mutumin kirki. Fa yaqul, sai ya ce ayyatuhan nafsu tayyiba. Sai ce ya ke wannan rai tsarkakekkiya, mutma'inna, natsatsiya, ukhruji ila magfiratin min Allah wa Ridwan. Ki fito, ki fito mu tafi zuwa ga gafarar Allah da jin kai da rahamar Allah. Wannan ya mori rayuwa, ya mori rayuwa. Wannan ya mori rayuwa, ya mori rayuwa, ya mori rayuwa. Wadda ka ji yana waɗancan faɗe-faɗe na farko ya yi wasa da rayuwa. Makami ne da Ubangiji ya ba ma kowane mu'mini ya yi aiki da shi, shine ma'anan wal asr innal insana lafi khusr.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Wal asr, Allah ya ce ina rantsuwa da zamani wadda bayi ke gudanar da rayuwa a cikinsa. Allah sai ya ce innal insana lafi khusr, lalle ɗan adam, Allah ya ce yana cikin asara mai tsanani. Illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce kowaye, kowane ɗan adam ne wadda kawai baya cikin wannan mummunar asaran sai wadda ya yi imani da Allah, wa amilu salihati, ya aikata aiki mai kyau, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wasiya, suka yi nasiha ma junansu akan tsayuwa akan gaskiya, akan faɗin gaskiya, wa tawasaw bis sabr, suka yi wasiya ma junansu, suka yi nasiha ma junansu akan haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen kamewa ga barin saƙon Allah, haƙuri wajen taron jarrabawa da ake jarabtar su shi.
Allah ya ce wadda bai shiga wannan asarar ba shine wadda ya yi amfani da waɗannan makaman. Shi yasa duk inda Allah subhanahu wa ta'ala zai ja hankalin bayi game da rayuwa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ja hankalin al'ummarsa a game da abin da ya shafi rayuwa, sai ka ga suna ankarar da Allah na ankarar da bayinsa game da su guji biye ma abin da zai lalata musu rayuwa, abin da zai hana su moran rayuwa. Sai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gargaɗin al'umma gabarin aikin da zai lalata mata rayuwa ya zam bata amfani rayuwar ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ajiye wani mutum yana mishi wa'azi. Annabi ya ce mishi alaihi salatu wasalam, igtanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ka tashi tsaye, ka ribaci waɗansu dama, ka ganimanta waɗansu damammaki guda biyar kafin biyar su zake maka. Hayataka qabla mautik. Annabi ya ce ka yi ƙoƙari, ka yi sauri, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Da sha'awai sha'awai. Wa hujibatil jannatu bil makari. An yi shamaki, an yi shinge ma aljanna da abin da rai bai so. Idan har a rayuwarka, in har a rayuwarka duk abin da ya faɗo maka na sha'awar rayuwarka za ka tashi ka bi shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kana ta kwaye shingen da aka yi ma wuta ne. Annabi ya ce za ka shiga. Annabi ya ce ita wuta an lulluɓe ta ne da sha'awai-sha'awai. Lokacin da ka ga ka tsunduma cikin biye ma abin da ranka ke sha'awarsa ba tare da lura ba, to kamar ka zo kan ramin ne. Annabi ya ce za ka fada. A can suratu Maryam Allah ya ba da labarin waɗansu al'ummomi da suka biyo bayan annabawa da mutanen kirki. Fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, waɗansu mamaya da suka biyo bayansu suka maye tafiyarsu, suka maye bayansu. Allah ce aba'u salata, sai suka tozartar da sallah, walakanta sallah. Sallah ba komai bace. Wattaba'u shahawat, sai suka bi sha'awai sha'awai. Dama daga inda mutum ya fara bin waɗannan sha'awai sha'awai, to gwargwadon nisansa a cikinsu, gwargwadon ratan da ke tsakanin shi da addini, gwargwadon ratan da ke tsakanin shi da Ubangiji. Kamar bango ne guda biyu, wancan da wannan. In ka matso nan ka ƙara nisa da wancan, in ka matsi wancan ka ƙara nisa da wannan. Lokacin da ka tsunduma cikin waɗannan sha'awai-sha'awai na saɓon Allah, to ka ƙara nisa da Ubangijinka, ka ƙara nisa da addinin Allah, ka ƙara nisa da rahamar Allah, ka kusanci azabar Allah. Lokacin da ka nisance su, to ka kusanci Ubangijinka, ka kusanci rahamar Allah, ka kusanci gidan aljanna. Ba haka Allah ya faɗa game da mutanen Annabi Lut ba? A innakum lata'tuna rijala, sai ce shahawatan min dunin nisa.
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء.
A innakum lata'tuna rijala shahawatan min dunin nisa. Sha'awa ce. 'Yan luwaɗi suka tsunduma cikin harkar luwaɗi, 'yan maɗigo suka shiga harkar maɗigo, mazinata in abun ya tashi baya iya control ɗin kansa sai ya biye ma abu. Idan sha'awar ta tashi sai ya buɗe wayarsa ya kalli batsa, ya kalli bulufin, ya kalli tsiraici, baya iya tsare kansa. Allah ya ce to mutanen Annabi Lut ma matsalan da suka samu kenan.
Waɗancan fakalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna gayya. Allah ya ce da su haɗu da masifa ranar alkiyama. Waɗansu malamai suka ce fa sawfa yalqawna gayya wani rafi ne a cikin jahannama. Allah ce za su haɗu da shi. Me ya faru? Allah ya ce sha'awarsu in ta motsa ba sa iya tare ta, sai sun bi ta. In dai aka ce daga inda ka gama ce da ka bi ta, ba za ka tuna Allah ba, ba za ka iya tuna tsayuwa a gaban Allah ba, ba za ka iya tuna wannan abun za a ma tambaya a kai ba, ba za ka iya tuna kwanciyan kabari ba. Za ka bi. In zina ne za ka yi, in batsa ne za ka yi, in luwaɗi ne za ka yi, idan ma maɗigo ne daki yi, dukkan waɗannan alfasha. Annabi ya ce to mutum na kan halaka, mutum na kan halaka. Son zuciya, idan abun ya zo wa mutum sai ya biye ma zuciya. In abun ya zo wa mutum sai ya biye ma zuciya. In abun ya zo wa mutum sai ya biye ma zuciya. Daga lokacin da shaidan ya mai turke kuma shikenan ya ɗauru, ya ɗauru. Amin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa falafun muhlikatu, akwai waɗansu ababa guda uku. Annabi ya ce masu halakarwa ne. Duk lokacin da ka ga mutum ya tsunduma a cikinsu, annabi ya ce ya tafi. Muhlikatu. Daga cikinsu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wa hawan muttaba, shuhun muta, hawan muttaba, ijabul mar'i bi nafsihi. In dai mutum malam, in dai mutum zai dinga biye mason zuciyarsa, inda ransa ta karkata sai ya bi, annabi ya ce ya halaka. Haka Allah mai faɗa a Ƙur'ani. Wa
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
innan nafsa la'amaratun bisu. In dai mutum zai dinga biye ma abin da ransa yake so, Allah ya ce to rai yana tsananin umurni da mummunan abu. Wa amma man khafa maqama rabbi wa naha nafsa anil hawa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa. Wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah. Sai Allah ya ce wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa yin abin da take so. Ya hana ransa yin abin da take so. Allah sai ce fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomarsa. Amin. Wa amma man kafa maqama rabbih, Allah ya ce wadda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa yin yadda take so, ya ƙi biye mata, ya hana ransa biye mata akan abin da take so. Allah kawai ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomasa. Domin in mutum zai tsaya akan haka, insha Allah ba abin da zai hana shi shiga aljanna. In kuma ya zam ba zai iya hana ransa, ba zai gagara biye ma ransa kan abin da take so ba, to wuta ita ce makomarsa. Shi ne aifa amma man tsaga wa asarar hayatar duniya.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Fa amma man tsaga, Allah ya ce wanda ya wuce gona da iri, ya yi watsi da dokokin Allah, ya ƙetare dokokin Allah. Fa amma man tsaga wa asarar hayatar duniya, ya fifita jin daɗin rayuwar duniya, ba ya biye ma abin da yake so ba kenan. Shi ma Allah ya ce fa innal jahima hiyal ma'awa, Allah ya ce wuta ita ce makomarsa. Ba magana ya kare ba. Sai ka ɗauka ma kanka ka'ida, in dai za ka dinga biye ma abin da ranka yake so, duk abin da ya taso ka san abin zai halakar, ka biye mishi, to ga matsayinka. In za ka iya danne zuciyarka, za ka iya hana ranka bin abin da take so, ba za ka biye mata ba, aljanna ita ce makoma. Waɗannan shekaru a me ka ƙare su, Allah zai tambaye ka. Jikinka da ka tsufar da shi, yau aka ce ka mutu, ka mutu, Allah zai tambaye ka, to wai me kai ta yi har zuwa ka mutu? Wallahi Allah duka zai tambaye. Wallahi Allah zai tambaye. Wannan shekaru da suke kanka zai tambaye ka me kai. Muna cikin rayuwa, saboda haka muna da damar mu gyara duk abin da muka bata. Don Allah mu gyara. Wa an shababihi fima ablahu, samartakansa za a tambayi mutum a ce a me ya tafiyar da shi, domin lokaci ne da zai iya komai a lokacin. Shi ma yayi bayani. Wa ammalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Dukiyarsa za a tambaye shi ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Wannan gida da ka gina, ina ka samu kuɗin da ka gina shi? Wannan dukiya da ka tara, ta ina ka tara ta? Inda za a ɗaga dukiyar sai ka ce Allah albashina ne, to baka ci ba, kuma sai ka faɗi ta ina ka kashe. In kuma ka kashe ta inda bai dace ba, ka faɗi. Amin. Shi yasa son zuciya da bin masagir abin da rai yake so, mu tashi mu yi faɗa da haka. In ka gyara, ka gyara ne makanka. In ka gyara, ka gyara ne makanka. Yadda muka ambata, waɗansu rashin wannan tunanin da kamun kai ya jefa su a harkar zinace-zinace, ya jefa waɗansu mata a harkar karuwanci, ya jefa waɗansu a harkar maɗigo, ya jefa waɗansu a harkar luwaɗi, ya jefa waɗansu a harkar fyaɗe da miyagun ayyuka. Me yake faruwa shine idan abun ya motsa baya iya tunani. Malam, in abun ya motsa baya iya tunani. In abun ya motsa baya iya faɗa wa kansa. Yana daga cikin mummunan al'amari da shi ma sai mun tashi mun yaƙe shi kafin mu iya tsabtace rayuwarmu, shine mummunan zato ma Allah. Mummunan zato ma Allah. Wani shi yana ganin ɗan wannan cin hanci da yake karɓa a ofis, in bai karɓa ba, to ya za a yi da albashinsa ya iya ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansa? Mummunan zato ne ma Allah. Ba kama Allah adalci ba. Kama Allah adalci ba. Mummunan zato ne ma Allah. Wani yana ganin ba zai iya gina gida kaza ba in ba ya bi ta wannan hanyar ba. Ba zai iya samun jari kaza ba in ba ya bi ta wannan hanyar ba. Wannan rashin sanin shi waye Allah ne ko kuma mummunan zato ne. Allah ya wuce ka ce abinda za ka samu na rufin asiri sai ka saba mishi kafin buƙata ta biya. Baka mishi adalci ba. Mummunan zato ne ma Allah. Ka ɗauka jarinka ba zai kai kaza ba sai in kana haɗa man gyaɗa da man agushi. Ka zo ka sayar wa musulmai a matsayin man gyaɗa. Arma wani yana yin haka ne saboda ya kamo wani.
Saboda jarinsa ya kai kaza. Shi ya sani, shi ya sani. Man gyaɗa zai ɗauka, ga man gyaɗan. Ya ɗauko wani mai, har man guna suna haɗawa da man gyaɗa. Man agushi suna haɗawa da man gyaɗa. A nemo wani mai na wa'yansu itatuwa a haɗa duka a sayarwa bayan Allah. Shi yana so ya kai kamar wane, ko ya mallaki abu kaza, ko ya mallaki jari kaza, ko ya mallaki gida kaza. A haka yake sayar da wannan abun wa al'ummar Annabi Muhammad. Yana son kuɗi. Yana ganin kuma in bai yi haka ba zai iya mallakar gida kaza ba. Yana ganin in bai yi haka ba kamar ba zai iya fin wane da wane ba. Yana ganin idan bai yi haka ba kamar ba zai iya samun jari kaza ba. Wani za ka samu shadda ce, shadda ce da ake yayi ko ake so, bayi da ita. Zai ɗauki wata shaddar ya sa ta a cikin ledar wadda ake nema ya siyar a matsayin waccar da ake buƙata. Wani fa yana so ya samu kuɗi ne, in ma ya sayi babbar mota, in ma ya sayi gida, in ma ya mallaki wani jari, in ma ya mallaki wani abu na rayuwa, amma sana'arsa kidnapping. Musulmi zai kama ya tsare, ya gana mishi azaba, tukunna a ɗauki kuɗi a bashi, shi kuma da wannan kuɗin zai yi rayuwa. Shi yana ganin in ba ta wannan hanyar ba, yaushe zai samu abin da zai samu? Waɗansu buƙatar rayuwar duniya ta sa suka shiga harkar tsafe-tsafe. Za a je a ƙulla abu kaza, a yi abu kaza, a yi sihiri kaza, a yi tsafi kaza, a yi abu kaza, duka don buƙatar rayuwar duniya. Don buƙatar rayuwar duniya. Yadda matsalar take shine, malam, idan ka kuskura ka tafi gaban Allah da kuɗin mutane, in ka tafi gaban Allah da kuɗin mutane, wato za ka yi ɗan dana sanin da komai ma ka rasa a rayuwa. In ka tafi gaban Allah da hakkin mutane, in ka tafi gaban Allah da hakkin mutane, za ka yi ɗan dana sani, za ka ɓata dubu ɗaya bai gyaru ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man kanat indahu mazlamatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm. Annabi ya ce duk wanda ya san hakkin wani ya makale a gunsa ta hanyar zalunci, Annabi ya ce shawara ta gare shi yanzu nan a yau ɗin nan, Annabi ya ce ya tafi ya je ya samu mai hakkin suware. Annabi ya ce iya mafita ka je ka same shi koware. Falyatahallalhu minhu al-yawm. Annabi ya ce ya je ya same shi, afuwa zai nema, Annabi ya ce je nemi afuwa. Yaya za ta ƙare? Annabi ya ce ka je ka same shi qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce kafin ku haɗu a wajen da ba kuɗin biya. Annabi ya ce ka je ku yi rubutu. Kafin ku haɗu a gunda ba dinare, a wajen da ba dirhami. Annabi ya ce ka je ka same shi ku ware. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu bi qadri mazlamatihi. Annabi ya ce in ka bari aka isa lahira, za a dubi kyawawan ayyuka ne. Man sagir, ka ji lafazin in kana lahu Amalun salihun. In za a biya rigima a ranar alkiyama da aiki nagari, aikin da ka yi shi don neman yardan Allah, wadda ka yi da ikilasi, wadda ka yi shi ka cika ƙa'idodinsa, da shi ake biya. Malam, idan wani ya cuce ka naira 1000 ko 5,000 ko 10,000, sai aka zo za a biya ka 10,000 ko 5,000 ɗinka, za a dubi sallolinsa ne. Wata sallar in aka ɗaga, kai da za a biya kan ma da ƙyar ka samu a wannan shekaran kayi irin sallah mai kyau irin wannan. A lokacin da shi kuma wadda ya ci 5,000 ɗin kan yake buƙatar wannan sallar don ya tsira daga azabar Allah. Annabi ya ce ka biya shi kafin ku haɗu a inda ba kuɗi. Za a haɗu ko ba za a haɗu ba? Za a haɗu. Wallahi tallahi da wannan man gyaɗa da kuke sayarwa mutane, mutum dubu nawa da ka haɗu da su, Alhaji? Mutum dubu nawa za ka haɗu da su? Wannan hannu da kuke sawa a dukiyar al'umma, wannan hannayenku da kuke kaiwa a asusun al'umma a ofisoshinku, waɗannan mutane in kun haɗu da su, da me da ku biya su? Ina kake da aikin da za ka biya miliyan 10? Ina kake da aikin da za a warware rikicin miliyan 10 da shi? Shi yasa Annabi ya ce in aka zo kan mutum aiki ya ƙare, sai a fara ɗebo zunubin wadda yake bin sa hakkin ana ɗora mai, domin aikin yakan ƙare. Aikin yakan ƙare. Man sagir, da wani aiki za ka biya miliyan 10 a lahira? To gashi nan ka je ka ga ma'aikatu na gwamnati, kowace jiha, ƙasa, yadda ake cushen ma'aikata na bogi. Wai a hakan malam a ce kuɗin jiha ka ci miliyan 20. Malam, a ce haka ne wani manja, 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 a hada da abu kaza, a hada da abu kaza, a hada da abu kaza, a sayar ma al'umma kuma da sunan manja. Shi fa wannan man gyaɗan aka ce akwai wani flavor da yake da warin man gyaɗa. Man ma ba ma man gyaɗan ba ne, in an sa mai flavor zai fara warin man gyaɗa. Me da ka yi da wannan kuɗin? Wai da wannan kuɗin kuma zai tafi aikin hajji ya je umra. 'Yan kasuwa ku daina, 'yan kasuwa ku daina, Alhaji ka daina, ka daina, ka daina. Wannan abun zai hana ka kwanciyar kabari. Wannan abun za a zo gidanka ana rabon gado, ana raba ɗakuna, kana cikin kabari ka rasa inda za ka sa kanka. Ku daina, ku daina. Idan hannunka yana kai kan dukiyar gwamnati a ma'aikatarku, ka daina, ka daina, ka daina. Idan kana gishu a kayan sayarwanka, ka haɗa abu kaza da abu kaza ka sayarwa musulmai 'yan uwanka, ka daina, ka daina, ka daina. Ku daina taron wannan kasadar. Lahira gaskiya ne, lahira gaskiya ne. Wannan hadisin Barra da muka karanta, a cikin hadisin Annabi ya ce idan aka kwantar da mu'mini yana kwanci a kabari, yana kwanci, an yi addu'a an watsi, an yi addu'a an watsi, Allahu akbar. Annabi ya ce sai wani mutum sai ya shigo mishi cikin kabari. Wa ya'tihi rajul hasanul wajhi hasanul thiyab tayyibur rih. Yana kwance a cikin kabari, Annabi ya ce sai wani mutum ya shigo mai kyakkyawar fiska, yanayin shi kyakkyawan mutum, mai kyawawan tufa, yana ƙanshi mai daɗi. Fayaqul, sai ya ce wa mamacin, abshir billazi yasurruk. Sai ya ce mishi, kai bishararka, ka ji daɗi, ka yi farin ciki, ma'ana albishirinka da labarin da zai faranta maka rai.
Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad. Sai ya ce mishi, malam, yau ne ranarka da aka alkawarta maka za ka fara jin daɗi. In duk duniya shi ya fi kowa jin daɗi, ran da ya shiga kabari, in mutumin kirki ne, a ranar zai fara jin daɗi. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad. Yau ne ranar da aka maka alkawari za ka ga alkhairi, za ka ji daɗi. Fa yaqul, sai shi mamacin sai ya ce ma wannan mutumin, man anta, kai waye? Fa wajhuka alwajh yaji'u bil khair, na ga fiskar ka tana ɗauke da bishara na alkhairi. Kala, sai ya ce mishi, ana amaluka salih. Zai ce mishi, ni ne kiyamun layli, ni ne ciyarwanka da kake yi a Ramadan, ni ne ayyukanka na alkhairi. Daga lokacin ya shiga farin ciki ta har abada. Annabi ya ce idan fajiri ne ko kafiri, wannan mutum zai shigo mishi, wai atihi rajulun kabihul wajhi. Annabi ya ce yana da mummunan fiska, ma'ana yana da mummunar sifa, kabihu thiyab, tufa mai muni, muntinur rai. Annabi ya ce kuma yana wari mai tsanani. Fa yaqul, sai ya ce wa mamacin, abshir billadhi yasu'uk. Zai ce mishi, wane, albishirinka da abun da zai ɗaga maka hankali ya sa ka a cikin damuwa. Haza yawmuka alladhi kunta tu'ad, yau ne ran da aka alkawarta maka za ka fara shiga ɓacin rai. Duk damuwan da ya shiga a duniya, in mutum ya je a karkace, to a ranar zai fara ganin ɓacin rai. Fa yaqul, sai mamacin ya ce mishi, man ant? Fa wajhuka alwajh yaji'u bi shar. Sai ya ce mishi, kai waye? Na ga fiskarka fiska ce ta wadda ke zuwa da sharri. Fa yaqul, sai ya ce mishi, ana amaluka al-khabith. Zai ce mishi, ni ne zina, zinanka da kake yi. Zai ce mishi, ni ne. Ana amaluka al-khabith. Zai ce mishi, ni ne haɗa man gyaɗa da man guna. Ana amaluka al-khabith. Zai ce mishi, ni ne haɗa manja da kake yi da man kaza. Ana amaluka al-khabith. Zai ce mishi, ni ne karɓan cin hanci da rashawa. Ana amaluka al-khabith. Zai ce mishi, ni ne satan da kake yi a ofis. Ana amaluka al-khabith. Jama'a, lokacin da wannan mummunan aikin ya je ya same shi a cikin kabari, yake ce mishi, ni ne aikinka da kake aikatawa, ya isa ya kwanta? To da ka samu lokacin da ake gaya mishi wannan magana, a can kuma ana rabon gado, a can kuma an fara shari'a akan dukiyarsa. A lokacin wani ƙani ya kai yayansa kotu, a lokacin wata matar ta kai kishiyarta kotu, shi kuma ana tambayansa akan wannan abin da ya tara. Jama'a, mun fahimci maganar da kyau? Waɗannan munanan ayyuka da muke yi, da kansu annabi ya ce da su ce maka ni ne su. To lokacin da aka sa mutum a kabari, suka zo suna ce maka ni ne wannan aikin, ka gamu da fitina a kabari ko baka gamu da shi? Don Allah mu tsaftace rayuwar. Don Allah mu tsaftace rayuwar. Mafi munin abin da al'umma za ta yi makanta shi ne ta yi karatu ta ki aiki da karatu. Ta yi karatu ta ki aiki da karatu. Mafi munin abin da al'umma za ta yi makanta, ta yi karatu ta ki aiki da karatu. Kowa ya san kanshi. Balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya san kanshi. Kowa ya san kanshi. Ka Tsaftace rayuwarka, ki tsaftace rayuwarki. Ka tsaftace rayuwarka, ki tsaftace rayuwarki. Haɗuwa da Allah dole ne. Duk abin da mutum ya yi mummunan abu bai mutu ba, ma'ana ya mutu bai gyara ba, bai tuba ba, aikin da kanshi zai zo ya firgita shi a cikin kabari kuma ya ce mishi ni ne abu kaza. Idan mazinaci ne ya ce mishi ni ne zinan da kake, ana amalu kalkabis. In ɗan luwaɗi ne ya ce mishi ni ne luwaɗinka. Idan ‘yar maɗigo ne ya ce mata ni ne maɗigonki. Idan matsafi ne ya ce mishi ni ne tsafe-tsafenka da ƙulumbotonka. Idan haɗa mai kyau da mummuna ne a wajen kasuwa ya ce mishi ni ne wannan mummunan aikin. Jama'a, zai faɗa wa mai yi ko ba zai faɗa ba? Zai faɗa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa cikin hadisin Bukhari da Muslim, yatba'ul mayyita thalathatu. Annabi ya ce zai yi rakiya wa mamaci zuwa kabarinsa waɗansu abubuwa guda uku. Fayarji uthnani wa yabqa ma'ahu wahid. Annabi ya ce idan aka bisne shi, aka gama bisne shi, guda biyu za su dawo gida, ɗaya zai zauna da shi. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Annabi ya ce da iyalansa da dukiyarsa da aikinsa, annabi ya ce duka za su raka shi makwancinsa. E lokacin da za a je bisne ka, wataƙil 'ya'yanka suna biye, wataƙil ƙannenka suna biye. Wa maluk, annabi ya ce dukiyarka ita ma za ta yi rakiya. Waɗansu malamai suka ce idan lokacin da ake da mallakan bayi ne, ai wataƙil su ma bayin za su yi rakiyan gawar ubangidansu. Idan da motarka aka tafi makabartan, ai kaga dukiyarka ita ma ta raka ka. Wa amaluhu, annabi ya ce da kuma ayyukansa. Eh, ayyuka ma duk za a haɗu ta. Idan ƙiyamun laili ne, ka tafi da kayanka. Idan karatun alkur'ani ne, ka tafi da kayanka. Idan sadakokinka ne, ka tafi da kayanka. Idan ashar kake yi, ka tafi da kayanka. Idan ma harkan fim ita ce sana'arka dai, ka tafi da kayanka. Ka tafi da kayanka. Fayarji'u ahluhu wa maluhu. Annabi ya ce da iyalansa da dukiya da su dawo gida. Wa yabqa amaluhu. Annabi ya ce to aikin ne da su zauna a kabari. Ina yanzu mun ji aikin yadda yake mishi barazana. Annabi ya ce aikin za su ci gaba da zama tare. Yana zaune a kabari zai ga mutum ya shigo. Idan mutumin kirki ne, ya mishi bishara, ya gaya mishi kalmomi masu daɗi da kwanciyar hankali. Kai ne waye? Ya ce ayyukanka na alkai. Kaga wannan ya mori rayuwa. Idan ɗayan ne, ya mishi bishara da sharri da tashin hankali. Kai waye? Ya ce mishi munanan ayyukanka. Kaga shi ya bar rayuwa ta more shi. Duk abin da muke faɗan nan, duk abin da muke faɗan nan, za mu zo mu gan shi ɗaya bayan ɗaya, ko dai a cikin daɗin rai ko a ɓacin rai. Allah ya sa a cikin daɗin rai za mu gan shi. Za ka mutu, za ka mutu. Za a je a bisne ka, za a je a bisne ka. Da gaske ne, da gaske ne. Aikinka zai shigo cikin kabari, zai shigo. Mai kyau ne ko mai muni, zai shigo, zai shigo, zai shigo. Yadda muka ambaci wannan abun, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata, haka za ka ji in mai daɗi ne ko rashin daɗi. Allah ya sa mai daɗi ne. To abin da yake kanmu, mu gyara ayyuka, mu tsabtace rayuwarmu. Irin waɗannan abubuwan, irin waɗannan abubuwan, irin waɗannan abubuwan, ka fidda su a rayuwarka. Man sagir, idan baka da halin ɗaukar nauyin karatun 'ya'yanka, ba za ka yi daidai abin da za ka iya ba. Don me za ka ce sai ka bi wata hanya tukunna kafin ka biya bukatun iyalanka? Kuma ba gaskiya ba ne.
Wadda ya ce sai ya saɓi Allah tukunne ya samu abin da yake so, ba gaskiya ba ne. Shi yasa arma shi Ubangiji sai da ya buga mana kowane misali a Qur'ani.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Walaqad darabana lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Allah ya ce na buga wa mutane kowane misali a cikin Alqur'ani don su wa'azta. Ƙarya ne, ƙarya ne, Malam Muhammad, ƙarya ne, ƙarya ne a ce wai bukatunka wai ka zama wani sai ka bi ta hanyar sabon Allah, ƙarya ne. Shi yasa da Allah ya zo arama sai ya buga mana misalin Fir'auna. Fir'auna ya yi mulki, mulkinsa ya hada da bokaye da 'yan tsafe-tsafe da sauransu. Sai kuma aka ba mu Annabi Suleiman, ya yi mulki, mulkinsa ya sha gaban mulkin Fir'auna, kuma da tauhidi da bin Allah. Cewa ba za ka samu mulki ba sai ka je gun bokaye, sai ka je gun matsafa, ƙarya ne, ƙarya ne. Mummunan zato ne, mummunan zato ne ma Allah. Mummunan zato ne, mummunan zato ne ma Allah. Cewa ba da ka yi kuɗi ba sai ka bi hanya kaza, sai ka bi hanya kaza, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Mutanen Makka ai sun gaya ma Annabi haka.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiraye su zuwa ga tauhidi, ya kiraye su zuwa ga musulunci, su zo su miƙa wuya ma Allah, waɗansu daga ciki sai suka ce, wa qalu, suka ce, innattabi'il huda ma'aka, in muka bi wannan shari'an tare da kai, muka yi imani, muka ce za mu musulunta, muka ce muna tare da kai, nutaqattaf min ardina, za a cisge mu a cikin garin Makka, za a ƙwace shagunanmu, za a ƙwace damar mu, matsayinmu za a ƙwace, dukiyarmu za a ƙwace, za mu shiga cikin halin kakanikayi. Allah sai ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan. Allah ce to ba mu zaunar da su a harami amintacce ba? Garin da tun da ka tashi ba wadda ya taɓa yaƙan garin, kana zaune lafiya. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, sannan ba ku noma abun, duk abin da aka noma a duniya Allah ya ce haka nake tilastawa sai an kawo garin ku. Rizqan min ladunna, na azurta ku. Allah ya ce kuna bautan gunki, kuna shirka da Allah ma, na taimake ku, na tsare garin, na wadatar da ku da abinci da komai. Yau kuma za ku yi tauhidi ku ce asirin ku zai to? Ba zai yiwu ba. Kana karɓan cin hanci ma Allah ya rufa maka asiri, balle ka ce na bari don Allah, kuma a lokacin ka tozarta. Wallahi tallahi ba haka Allah yake ba, ba haka Allah yake ba. Kana mummunan abu ma ya rufa maka asiri, yanzu kuma ka ce da ka bi shi, kuma tunaninka ya zo yanzu in ka bi shi yanzu ne za ka talauce, yanzu ne za ka lalace, yanzu ne za ka rasa abin hannu. Wallahi kama Allah mummunan fassara, kama Allah mummunan zato. Baka bi shi ba ma ya taimake ka, balle kuma da ka bi shi. Kuma a tarihi an taɓa samun wadda ya bi Allah ya ɗaiɗaice? Ba zai yiwu ba. Wannan abin mu daina, mu daina, mu daina, mu daina, mu daina, mu daina. Idan muka bi Allah, neman kusanci a gun Allah shi ke kawo kowane irin arziki da walwala. Bin Allah shi ke kawo aminci da walwala da zaman lafiya. Saba ma Allah shi ke ta da kowace irin fitina da sharri a tsakanin al'umma. Mu musulmai ne, muna da annabi, muna da littafi, muna da jagora, mu riƙe kayanmu. Idan ka biye ma wannan rayuwar, in ka biye ma wannan rayuwar, ka tsakuri can, ka tsakuri can, ka tsakuri can, abun ba zai yi daɗi ba. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.